Jama'a masu bibiyan wannan channel namu na Bamai na Maths Class, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har yanzu dai muna nan a cikin indices. A nan ce mana aka yi find p if p power minus 2 over 3 is equals to 9. Wannan tambaya ce wanda JAMB suka taɓa yi ita ma. A aka ce 3 ne amsa, B aka ce 1 over 3, C aka ce 1 over 27, D kuma aka ce 27. So a nan ma za mu yi aiki ta hanya ta wato mu bi hanyoyin da muke bi a baya domin mu samo amsar, sai mu duba mu ga A ce ko B ko C ko kuma D. So za mu ce solution. Daga nan sai mu sake rubuta tambayar da aka bamu, aka ce p power minus 2 over 3 equals to 9. To daga nan sai mu tuna dokan nan wanda take cewa idan kana da power negative, in kana so ka cire minus ɗin, kawai za ka yi 1 over ne. Mun sani idan muna da y power minus m over n a dokokin indices, idan ina so in cire wannan minus ɗin, kawai zan yi 1 over ne, sai ya zama y power m over n. Kaga yanzu a nan negative ɗin ya fita. To wannan dokar ita za mu yi amfani da ita a nan na wajen mu cire ita wannan minus. To kaga yanzu muna da 1 over p power 2 over 3, tunda mun riga mun yi 1 over, negative ya fita kenan, equals to 9. To daga nan ita kanta wannan 9 ɗin ba komai a ƙasanta kenan, in muka ga dama za mu iya yi mata over 1. To tunda ko muka mata over 1, to yanzu muna da damar mu yi reciprocal. Take reciprocal of both sides. Wato za mu ɗauki reciprocal na kowane ɓangare, mu ɗauki reciprocal na nan side ɗin, sannan mu ɗauki reciprocal na nan side ɗin. Shi reciprocal ana nufin ka juya abu, na sama ya koma ƙasa, na ƙasa ya dawo sama. Me yasa muka ce za mu reciprocal? Shine ai p muke nema, kuma p ɗin a ƙasa take. To ya kamata tunda ita muke nema a ce a sama take kenan. So kaga a nan yanzu p za ta koma sama, 1 za ta dawo ƙasa. Kaga sai mu samu p power 2 over 3. Ita kuma 1 ɗin sai ta dawo ƙasa. Kaga ɗazu 1 ce a sama, p a ƙasa, yanzu kuma p ce a sama, 1 a ƙasa. Equals to nan ma instead of 9 over 1, yanzu sai mu samu 1 over 9. Kaga an juya su duka kenan. To daga nan fa, daga nan p power 2 over 3 over 1 yana nan a p power 2 over 3 ɗinsa. Duk abin da ka masa over 1 ba zai canja ba. Saboda haka nan muna da p power 2 over 3 ɗinmu equals to, a nan muna da 1 over 9. To daga nan wannan power ya za mu kashe ta mu bar iya p, tunda ai p aka ce mu nemo. So wannan power tunda 2 over 3 ne, muna da p power 2 over 3 equals to 1 over 9. So wannan power tunda 2 over 3 ne, kai kuma sai kai multiplying ɗinta by 3 over 2, wato reciprocal na power kenan. Kaga 2 over 3 ne, kai kuma sai kai multiplying by 3 over 2, ka juya ta. To tunda ka yi wa nan, to nan ma dole ka masa. Duk abin da ka yi a ɗaya side ɗin, dole sai ka yi shi a ɗaya side ɗin ma. Daga nan 2 ɗin nan ta kashe 2 a ƙasa, 3 a ƙasa ta kashe 3 a sama. Kaga an bar mu da iya p kawai. So yanzu muna da p equals to, a nan za mu iya rabawa ko kuma mu ɗauki 1 over 9 ɗinmu power 3 over 2. To daga nan mun sani cewa idan kana da y over x gaba ɗayansu power a, ai a dokokin indices za ka raba gado ne. Kowanne y, y ɗin nan ka bata power ta, x ma ka bata power ta. Yana nan a y power a over x power a. So wannan ita ma doka ce wanda za mu yi amfani da ita a nan. Kenan wannan power ɗin zai hau kan 1 kuma zai hau kan 9. So muna da p equals to 1 power 3 over 2 over 9 power 3 over 2. So kaga mun ware kenan, 1 ɗin nan mun bata power ta, 9 ma mun bata power ta. To daga nan 1 ita duk abin da ka mata power, ko power nawa ne, ita 1 tana nan a 1 ɗinta, ba za ta canja ba. Over ita kuma 9 ɗin nan, wannan 9 ɗin power 3 over 2. So ai daidai muke mu ce square root of 9 power 3. Idan muka tuna yanzu nan zai zama me?
9 ɗinka a ciki, then power 3. Wannan 2 ɗin in ka ga dama ka sa ta a nan, amma ba sai an sa ba tunda square root ne. So wannan kenan, wannan sai ya zama me? Muna da 1 over square root of 9, kowa ya san 3 ce, sannan kana da power 3. So daga nan me zai bayar? 1 over nan in kai 3 power 3, wato 3 times 3 times 3 har guda uku, za su baka 27. So kaga answer ka ita ce 1 over 27. To sai mu duba menene 1 over 27. Kaga option number C shine 1 over 27, wanda shine answer tamu. Mun gode.